Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Kai da Halinka. Shirinmu na Kai da Halinka yau ya kawo ziyara wurin ƙungiyar wake da shinkafa ta jihar Zamfara, inda za mu tattauna tare da Honorable Kanal Rabi'u Ɗandoto, wanda yake tare da rakiyar mataimakin ciyaman na wake da shinkafa na jihar Zamfara, Hassan Isa Jafar, tare da Injiniya Bello Muhammad Bashir BMB, wato sakataren na ƙungiyar ta wake da shinkafa, tare da Nasiru Bello, PRO na ƙungiyar wake da shinkafa, da dai sauran membobi na ƙungiyar. Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da muke tafe da shi yau, mun zo ne domin mu jajanta ma ita ainihin ƙungiyar ta wake da shinkafa dangane da ibtila'in da ya faɗa mata 'yan kwanakin baya, wato na ɓacewar shugaban na ƙungiyar ta wake da shinkafa. Ranka ya daɗe, barkamu da wannan lokaci.
Barka da zuwa.
Ranka ya daɗe, ga mu yau ga ka tare da Kabo TV, Hausa Online TV. Mun zo ne domin mu jajanta ma, sannan mu tambaye ka, ƙungiyar wake da shinkafa an daɗe ana ta fafutuka, ana wayar ma al'umma da kai, kwatsam tahiya ta yi nisa, sai ga wani abu ya zo ya faru. Allah ya aiko da wata jarabawa, ka ɓace, mun yi biɗarka ba mu san inda kake ba, da ƙarshe to gashi yanzu ka dawo. Shin da ka dawo, wani hali ka isko wannan ƙungiya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ma Allah maɗaukaki sarki godiya, mai kowa mai komi, game da wannan lokaci da muka samu kanmu. Kuma a wannan dama ina son yi amfani da ita in yi ma godiya da zuwan ku da maraba. Sannan babbar godiya ta zuwa ga ɗimbin jama'ar mutanen Zamfara da kuma sauran jihohin da suke maƙwabtakanmu da kusan ma wajen Najeriya game da abin da ya faru da ni. Gaskiya ne, 'yan bindiga, ɓarayi, kidnappers, whatever you want to call them dai, gaskiya ne an ɗauke ni kuma na kwana 9 a hannunsu, ni da 'ya'yana guda biyu da kuma jama'a ta, yarana su kuma guda biyu na gidan siyasa a lokacin da wannan abin ya faru. Kuma na kwana 9 tare da su, kuma kamar yadda na ce alheri ne, don abin da ya sa na ce alheri ne, akwai saƙonni da suka aiko ni da shi daban-daban, daban-daban, daban. Waɗansu maganganun idan zan gaya maka za ka ce ba gaskiya ba ne. To amma da yake dai halin da na shiga, babu wani wanda yake fatar ɗan uwansa ko shi ya shiga irin wannan jarabawa ɗin. Kai, waɗansu sukan kamanta da cewa ko maƙiyinsu ma ba sa son ya wannan irin jarabawa ta faru da shi da sauransu. Saboda haka mutanen Zamfara, na ga addu'o'in da aka yi man, na gan su ƙarara, na gan su da idanuna, don duk labarin da zan faɗa maka, za ka yi mamaki da abubuwan da ya faru a cikin dajin nan a cikin kwana 9. Amma dai a ƙarshe, dalilin da ya sa ban huta ba ko da na kwana guda tak. Daga dawowa ta mun je an kai ni asibiti, an yi testing ɗina, ba ni da wani ciwo kuma ba ni da wata nakasa ta komai, face ta ɗan abin da ba za a rasa ba ƙalilan, ko da gida kake ba za a rasa cewa irin kamar malaria ba na cizon sauro ko wani abin da ya faru da kai. So a wannan ne nake amfani da wannan damar da mutanen Zamfara godiya da sauran jama'a da kuma ita wake da shinkafa. Sannan a ƙarshe ka ce ya na same ta. To zan baka labari cewa wake da shinkafa tana nan daram. Saboda ko da muka yi zaɓe, shi ainihin wanda muka zaɓa mataimakin chairman, wanda ya zama mataimaki na, shi ma dama yakan gina kan wannan bagiran. Yana da program da ku, kuma babu wani abu sabo. Face washe gari ko kuma bayan kwana 2 da wannan abu bai karya ba, ƙungiya ta yi organizing, aka zo aka ci gaba da wannan gwagwarmaya.
Sannan missing ɗina na kwana 9 bayan na dawo, shi ne sa ni ma na ce ai babu wani lokaci da muke da shi, kuma za mu ci gaba da inda muka tsaya. Kuma ranar daga da asibiti straight da aka kai ni gidana, ranar muka yi program. Sannan ga shi jiya ma mun yi, kuma yanzu ma muna kan wannan program ɗin.
To, ranka daɗe, wasu magana ta gaskiya, daga lokacin da ka tafi zuwa yanzu, wasu suna maganganun cewa wai ƙungiyar ta ja baya saboda kamar wasu suna, ana ganin kamar wasu sun tsorata. Tunaninsu kila ko daga cikin shugabannin ƙungiyar ne ko membobin ƙungiyar ne, saboda ana tunanin kamar cewa wannan hanyar da kun ka ɗauko ita ta sa har wannan ibtila'in ya faru da kai.
Eh, gaskiya ne, ban yarda da cewa ƙungiyar ta ja baya ba, saboda cikin kwana 9 na dawo na iske an yi program kusan guda uku. Kuma ko da ina nan, a bai wuce wannan program guda uku da za a yi. Sannan na biyu, abin da ya faru da ni, mutane da yawa sun sani. Waɗansu sun ce political ne, yanayi ne na siyasa, waɗansu sun ce ƙaddara ce, waɗansu sun ce menene. Har yanzu ban buɗe bakina ba in mai da wannan cewa ga abin da ya faru, ko in sama wani, ko in laƙa ma wani. Amma dai ni na san cewa dole ne ma Allah godiya, saboda duk abin da wani so ya gani a gare ka na ƙasƙantanci, sai in Allah ya amince. To Allah bai amince ba. Kuma ni ban da wata dubara, ban da wani magani, ban da wani abin da zan iya ma kaina a lokacin da suka ɗauke ni. Face ma abin da wayannan mutanen da suke gani, akwai wani sirri na asiri wanda suke da shi, don lokacin da suka kama ni, suka cire wani abu daga gare ni. Suna kama ni, abin da dai suka ɗauka gare ni shine suka cire hullata. To, cire wannan hullan shine ya ba da damar cewa eh, lalle waɗannan da gaske suke yi. Don lokacin da nake ƙarƙarin na ga wace hanya zan bi, a lokacin da suka cire wannan hullan, mutane da yawa nake ba su labari, waɗansu sun ɗauka sun mai da shi kamar asiri nake da shi, saboda an cire hulla asirin ya karye da sauransu. Duk dai waɗannan ba abin da ba ka iya ji. Amma dai ni rashin in gudu ko in yi wani abu a zamana wanda na sani soja ne wanda aka yi training, wanda ni ne training over soja 30,000 su kuɓutar da kansu irin wannan hanyar. Ni ban kuɓuce ba. Akwai abu biyu. Na farko, ‘ya'yana civilians ne, ‘yan makaranta ne. Yau da a ce kam na tsaya na gudu, su ma gudu za su, kuma yawan na za su harbe su. Which mean da watakila za a rasa samu gawa ɗaya ko biyu, wanda kuma daga baya ita ce za a yi. Amma maganar ni ka kama ni a gida ka kama ni wannan, to hukunci ne kawai da Allah shi ne sa abin ya faru, kuma na bar ma Allah, kuma Allah ya man mahita game da wannan abin da ya faru.
To, mai girma Vice Chairman, mun ɗan samu wani abu daga mai girma Chairman. Ya kamata kai ma mu ɗan samu wani abu da kai, diba da cewa lalle ka jajirce ƙungiyar nan, ko da mai girma Chairman zai yi shekara da shekaru, akwai yiwuwar lalle za ka iya riƙe ta. Mai girma Vice, akwai shirye-shirye da muka samu labarin cewa kuna yi na gayyato ko kuma ziyartar local government 14 cikin jihar ga domin kila ƙara danƙon ƙungiyar ne ko ban dai san abin da wannan tsarin yake nufi ba. Mutane za su san menene wannan.
Na'am, Mai Kabo, sannu da ƙoƙari. So gaskiya ai ba ziyarta ne ba, taro ne muka shirya na gangami in Allah ya kaddara na local government da muke da su 14. Za mu taru babban birnin jiha, abin da ba mu taɓa yi ba, wanda ya kamata wanda duk yake tunani ko yake ta babu wake da shinkafa ya ga yaya take ga mutanen ta ga al'umma da ta ɗauko yanzu. So akwai buƙatar duk lokacin da mu gwada nauyin mu, mu gaya muke. Duk da yake gaskiyar magana, bayan mu gode ma Allah, babu abin da za mu. Don ga maganar da ake ciki yanzu, to ko wata jam'iyya mai zaman kanta wadda aka yi ma rijista, so idan za a ce mu auna nauyin mu, su kansu za su ba su yadda ma ga mu ga su, gaskiyar magana.
Wannan kuma bai rasa nasaba da jajircewa da taimakon Ubangiji da muke da shi a cikin wannan tafiya. Taro ne za mu yi na gangami insha Allah na local government 14. Bayan kuma wannan taro, sannan kuma kamar yadda mai girma ciyama aka tattauna da shi ɗazun, mun buƙaci gayyatar duka waɗanda 'yan takarkarin da muke da su, tun daga kama da gwamna na jam'iyyoyi kusan guda bakwai, shida zuwa bakwai, 'yan majalisun da muke tare da su na tarayya na jihar Zamfara kacokan na kowace jam'iyya, sannan kuma 'yan majalisar dattijai, sanata kenan, su ma za mu gayyace su, domin abu ne wannan tarihi ne. Don gaskiyar magana, kamar yadda mai girma ciyaman ya ce, tun kafuwar Zamfara babu wasu mutane waɗanda suka yi tunanin haka. Ashe ko wannan kawai ya isa a ce wannan ƙungiya ta wake da shinkafa ta zama albarka a cikin wannan jiha tamu. Domin wannan taro da za a yi, duk ɗan takara zai zo, don ga al'ada zama yan ka tambayi wani bai san wanda zai zaɓa ba misali. Amma duk lokacin da ka zo ka ji bahasin wanda ke neman takara ya faɗa maka abin da zai yi, in ma ya yi ne na shekara 4, ya ga maka ga abin da ya yi, ga kuma alƙawarin da ya ga yadda ya yi, yanzu kuma ga waɗanda zai yi. Ko ba komai ka ji sautin maganganunsa, za ka samu sauƙi, kuma za ka tabbatar zuciyarka za ta samu wani salama, ta yi tunanin, eh, lallai zaɓen wannan ya zama wajibi gare ni. Rashin jin haka duk shi ma yasa ƙasashen da aka ci gaba za ka ga ana haka. Yanzu Kano, abin da mai girma ciyaman ke cewa, yau Kano duk wanda ya kalle su, BBC sun shirya wannan program, gwamna kusan biyar, kowa ya zo, in ma wanda ya ne ya faɗi, wanda zai yi ka faɗi me za ka yi wa mutane. Kuma kamar yadda mai girma ciyaman ya ce, duk abin da ka faɗi dama mu muna nan, yana nan rubuce, za mu rubuta. Duk lokacin da Allah ya kai ka wannan matsayi, idan ma muka ga abun nan kila ko mantuwa ko me, za mu je mu tunatar da kai. To idan ma baka yi ba, ranar mai da magana za ta yi, mu tabbatar ma al'umma cewa ga alƙawuran da kai baka cika ma mutane ba, saboda haka baka da wani sharaɗi da ya kamata har a zaɓe ka, domin ga alƙawari ka yi don al'umma ake yi, al'umma suka zaɓe ka kuma baka yi masu abin da ya kamata ba, saboda haka za mu dakatar da kai. Insha Allah, kamar yadda ya ce, nan da kwana 2 takardun duk za mu rarraba, za mu kai su duk wajajen da ya kamata a kai, tare da neman wurin da ya kamata a yi wannan taro. Kuma Allah ya so, ina ganin mai girma cewa an fara sanarwa, za a ci gaba da sanarwa domin mutane su san abin da ake ciki. Su kansu waɗanda suke da takarkari su shirya domin amsa tambayoyin da za su yi na abin da za su yi ma al'umma, domin don al'umma ake yi.
Amma mai girma Vice, kana ganin wannan taron da za a yi, ko kuma in ce lokacin da kun ka ɗauko 'yan takarkarin da ya kamata al'umma su zaɓa, kana ganin daga lokacin ƙungiyar ba a jam'iyyantar da ita ba?
Alkamaya, ai kago, ai abin da ke nan, ai ba magana ita ƙungiyar wake da shinkafa a jam'iyyar da ita. Saboda ai ba mu ɗauki, ai kaga duk jam'iyya su 'yan APC ne suke ba sak suke cewa ba, mu kuma ba mu taɓa cewa sak ba. Abin da muke magana wake da shinkafa, kamar yadda muka ce kowace jam'iyya akwai mutanen kirki, akwai mutane da ba na kirki ba, akwai wanda suka cancanta a zaɓa, akwai wanda ba su cancanta a zaɓe su ba. Saboda haka maganar ma mu taken mu na cancanta, don babu wata jam'iyya da ta ɗauki cancanta. Kaga mu kawai ke da wannan suna. Saboda haka magana har a jam'iyyar da wannan, a jam'iyyar nan da wannan ƙungiya. To PDP ma ta ce sak. Jam'iyyoyi duk jam'iyyar da aka kirkiro, ai in ka kula mu tsakiya muke. Saboda duk jam'iyyoyin da aka kirkiro su sun ce su ba su kirkiro su gaba ɗaya ba. So amma kaga saboda mu duba abin da muka duba, mun hanga, mun leƙa, mun duba, mun tabbatar da cewa wannan magana da muke shari'a ta zo da haka. Malamai kamar satin da ya wuce na sa malamai kusan shida zuwa bakwai, kusan duk sun yi bayanin wake da shinkafa. Farfesa Mansur, Farfesa Makari, duk da Malam Mai Kwano nan huɗubar shi ta satin da ya wuce, abin da yake cewa a zaɓi cancanta. Shi Malam Aminu Daurawa, shi abin da ma yake cewa, shi saboda ma muhimmancin wannan ƙungiyar tamu, har sai da ce kana iya wake da shinkafa da mai da yaji. You see? So kaga wannan mu jaddadawa ne muke, kamar da nake ta gaya mutane. Mu jaddadawa ne muke. Sannan idan ka duba, ina so in ƙara nanata mutane akan maganar Malam Sheikh Jafar Adam, Allah ya ji kansa da rahama. Saboda yanzu abin da ake ciki kenan, 'yan siyasa kowa ya tanadi kuɗi ya ba mutane, ana ganin cewa su zaɓa. To Malam Jafar ya ce aka baka kuɗi ka karɓa, arziki ne Allah ya baka, amma dai wurin zaɓe ka tabbatar da duk wanda zaka zaɓa kana da ansar da zaka ba Allah ranar alkiyama. In baka da ita, ka sa kuɗinka a aljihu. Idan ka je wajen zaɓe, babu wanda ya isa ya tilasta maka sai ka zaɓa. Ka tabbatar da dama mu wannan aikin ƙungiyar mu ta muke, mu wayar da kai wane ne ya cancanta, kuma in Allah ya so ya yarda gad da zaɓe za mu gaya wa mutane, kamar da mai girma ciyaman ya ce, da muna da ɗan takara guda na gwamna, yanzu Allah ya kawo mana wani an wanke shi. Saboda haka al'umma, don al'umma muke yi, za su yi assessing al'umma, duk wanda suka tabbatar mana ya cancanta, mu za mu yarda. Kamar yadda mai girma ciyaman ya ce, ba shi kadai ke zaɓe ba, shi zai zaɓa ba, ba mu za mu zaɓa ba. Wannan ƙungiya ta al'umma ce, al'umma take ma aiki, kuma koyaushe inda al'umma Ta can za su wuce.
Masha Allah. Mai girma sakatare, ban sani ba ko akwai abin da za ka ce.
To, ka san Bahillace na cewa ba a rasa nono Eh, ƙwarai kuwa.
ruga ba.
To, ba na sa abin da ce game da, sai dai ɗan yi tsokaci game da abin da shi ciyaman da shi vice chairman suka ce game da shirye-shiryen da muke yi na wannan taro da za mu yi na wani sati, insha Allah, ranar Juma'a, na gamayya ta jam'iyyu, wai gamayya ta abun nan coordinators namu na local government wanda muka tsara, insha Allah. Muna fata ranar su samu halarta gaba ɗansu na 14 local government tare da exco ɗinsu da kuma duk mutanen jihar Zamfara wanda ke kishi da kuma ƙaunar wannan ƙungiya tamu ta Cancanta. Insha Allah ranar duk za a taru. Sannan bayan haka nan, maganar wannan debate da muka shirya shi ma, insha Allah shi ma zai fara daga ranar Asabar har zuwa ranar Lahadi, Litinin, Talata. Gwamna kenan da kuma sanata da State House da abun nan ne, representative, insha Allah. Don ranar da tsara za mu yi wannan ne.
Muna godiya, Allah saka da alheri. Mai girma sakatare, mun gode. Malam Nasiru PRO, akwai abin da za ka iya ce mana?
Alhamdulillah, akwai abin da zan ce, duk da yake shugabanninmu sun riga sun gabatar da jawabai. Illa zan yi bayani ne akan gangamin taron da wannan ƙungiya mai albarka ta shirya na ƙananan hukumomi 14. Bayan haka kuma akwai muhawara da wannan ƙungiya wadda tun kafuwar jihar Zamfara babu wata ƙungiya wadda ta yi wannan tunani face wannan ƙungiya mai albarka na gangamin muhawara na 'yan takarkaru, tun daga 'yan takarkarun gwamna har zuwa 'yan takarkarun 'yan majalisun jihohi jihar, insha Allah. Kuma sanarwa za ta bazu a gidajen TV da kuma gidajen rediyo, insha Allah. Mutane duk za su ji wannan sanarwa ta wannan ƙungiya. Ƙungiya tana gayyata kowa da kowa, duk ɗan kishin jihar Zamfara mai son a gina sabon jihar Zamfara.